Haka nan mai shayarwa, ita ma wacce take shayarwa ita ma hukuncinta haka yake, amma ya bambanta da na waccan. Mai shayar da ɗa, idan ta ji tsoron ɗanta zai halaka mutlaƙan ko kuma zai galabaita, to a inda za ta sha azumi da sharaɗi, sai in mahaifin ɗan ba shi da kuɗi da zai ɗauko jingar wata mace wata ita tana da ruwan nono tana shayarwa, ta ɗauki yaron ta shayar cikin Ramadan, ko ta dinga bashi yana sha lokaci-lokaci, ita uwa ta yi azuminta. Ko kuma shi ɗan ne ya gaji kuɗi, ko da ubansa ya mutu amma yana da kuɗi, to a kuɗinsa za a ɗauka a ɗauki matar da za ta dinga shayar da shi. To na biyu, in ya ƙi karɓar maman wata, an ɗauko mai rainan wacce za ta shayar da shi ƙi karɓa, to a nan ne za ta sha azumi. Amma haka kurin ta sakandanta don saboda ɗanta kurin ta ce ba za ta yi azumi ba, ba a nemo wadda za ta shayar da shi a cikin Ramadan ɗin ba, ba kuma ƙi karɓar maman wata ba ta sha, an ce ba shi yake ba a yi a wannan, sai da wa'annan sharaɗan guda biyu in suka cika to za ta aji azumi. Amma ƙadat wa afdat, za ta rama kuma sai ta ciyar a wannan. Shine bambancinta da na mai ciki. Wal fidiyatu, sai shehu ya ce fidiyan nan muddun min da amil miskin, ita fidiyar mudu guda ce daga abincin talakawa, an kulle yaumin na kowace wuni, kowane wuni ɗaya da ta sha to za ta ba da mudu ɗaya, mudun nabi shi za ta bayar a kowane azumi. Kowane azumi ɗaya sai ta ba da mudun nabi. An ce in so samu ne sai ta kai azumin kuma sai ta ɗauka ta bayar, sai ta kai sai ta ɗauka ta bayar. Amma da za ta dunkule ta sha azumi 10 ko ta sha 20, sai ta tattara abun na kwana 20 ɗin ta bayar kafin ta azumin, ya yi, amma ma'al karaha, akwai karhanci a ciki.